Yana cirewa ya ce, "Datti ne na gani a jikinka na cire." Annabi ya ce, "Allah ya cire ma baƙin cikin duniya da lahira." Kaga wancan salati yayi aka yi mashi, wannan ko kuma datti fa ya cire. Waye ya ci bulus a cikin su? Kaga wanda ya cire dattin nan guda ɗaya shi ya ci bulus. Domin Annabi wato la kaifa ne a cikin Annabi. Annabi bai da kaifa. Shi yasa in ka tashi zuwa ma Annabi, kar ka ce bari in zo, a'a, zo duka kawai, domin Annabi duka ne. To in ka zo dukan sai ya baka dukan, amma ba zai baka dukan ba, zai baka duka ne a irin yadda kake duka. Irin yadda kake duka haka zai baka duka, ba zai baka duka ba. Ai ya ishe ka ishara yanzu, duk wanda zai ce ya samu Annabi a bayan Abubakar ne. Duk wanda zai ce ya samu Annabi, in ka cire Abubakar, a bayan Umaru ne. Duk wanda zai ce ya samu Annabi a bayan Abubakar da Umaru, Usmanu. Duk wanda zai samu Annabi a bayan Abubakar, Usmanu da kuma Umaru, to sai Aliyu. In ka cire su, su hudun nan, ba wanda ya samu Annabi kuma sai asharatul mubashsharati. Idan ka cire su kuma sai Hassan da Husaini. Idan ka cire su sai kuma dukkan ahlul baiti. Amma abin mamaki, Annabi wata rana ya zauna ya dubi sahabbai, sai ce, "Kai sahabbai, ni fa kullum aka yi sallan asuba ban shiga gida sai na shiga aljanna, in je in ga gidan kowane sahabi, gidan al'umma na, ina kallon gidan kowa." Don Annabi yana so ya nuna mana a ran nan shi fa ɗan duniya ne kuma ɗan lahira ne. Idan aka yi sallan asuba da shi, ɗan duniya, in aka gama sallan asuba sai ya koma kuma lahira. Haka yake yi kullum. Sai ran nan sa Annabi ya ce, "Ni fa ina tafiya a bayana ina jin motsi, kullum na je zan shiga aljanna sai na ji motsin kafa ana raka ni." Sai sahabbai wannan na haka, "Allah ya sa ni ne." Ko kai ne fa ba za ka ce haka ba? Wannan, "Allah sa ni ne, Allah sa ni ne." Sai Annabi ya ce, "Kai ɗin nan kullum na je shiga aljanna da safe sai na ji motsin tafiyanka." Sai wannan ya taso, "Annabi, ni ne?" Ya ce, "Ba kai ba wancan." "Ni ne?" Ya ce, "Ba kai ba." Wanda Annabin ke nuna shi kuma bai ma tason ba. Ka san shi? Kakanmu Bilalu. Ga Abubakar, ga Umaru, ga Usmanu, ga Aliyu, ga Dalhatu, ga Abu Ubaida ibn Jarrahi, ga Dalhatu, ga Sa'idu, ga Sa'adu, ga Abdurrahman ibn Auf, ga Dalhatu, dukkansu ba su ba, amma aka faɗi wani baƙin fata, Bilalu, mutumin Habasha, mutumin Ethiopia, shine kakan duk wani baƙin fata a fadan Annabi, Bilalu. Annabi ya ce, "Kai Bilalu, kullum zan shiga aljanna sai na ji motsin kafanka." Sai sahabbai su waiga su kalle shi, ah, yanzu wannan bakin, wannan bakin, duk gamu, ina ruwan Allah? Zalika fadlullahi, ba ruwan Allah, ba a ciniki da shi. Allah ba a ciniki da shi, Allah ba a yarjejeniya da shi, abinda ya ga dama yake yi. To ya zaɓi Bilalu, kuma ba wani abu ne ba Bilalu wannan darajan ba, son Annabi ne. Sai Annabi ya ce, "Kai Bilalu, kullum na je shiga aljanna sai in ji motsin kafanka, wai me kake yi?" Annabi ya ce, Allah ya kai ka ga matsayin nan. Kaga alola, alola yanzu, ko ba haka ba? A sa ruwa, amma in kana so ce Rasulullahi kawai ka huta kawai. Annabi shine alola. Shi yasa wani malami yake ce mashi ba'uhu min Muhammadu, kuma dole Annabi mudahiru ne, Annabi kuma madahuru ne, duk ya tara wannan sufa. Inda za ka yadda da wannan, wata rana sallah ta yi, yana ɗakin mamanmu Sayyidatuna Ummu Salama, ka ce sallah yayi, Annabi ya kwanta, sai ta zo ta samu Annabi. Don za ka tada Annabi in baka yi ladabi ba, to in baka yi wasa ba za ka ji halara ta mangare ka, saboda ladabi ake yi a gaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Sayyidatuna Ummu Salamata sai ta zo, sai ta tsaya wajen kan Annabi, sai kawai ta yake tsakaninta da shi, sai tana kirari, sai ya buɗe ido. Kawai yana buɗe ido sai ya ce, "Hala Ummu Salamata je?" Ta ce, "Ni ne." Ya faru?
Ta ce ana jiran ka a masallaci.